Bello Yabo sai ce annabi na zagi. Ga hadisin mai kawowa kuma a kai sai ce to duk wanda ya ce annabi na zagi, kai ka san ba mutumin kirki ba ne. Sai ɗan Gumi shi kuma ya ce wata mata annabi na zuwa gidanta, ka ji wannan magana, ba matarsa ba. Idan ya je gidan sai ta masa abinci, sai kuma annabi ya ba da kansa tana gyara masa kai, tana duba kan annabi ko da kwarkwata ko da wani abu. Yanzu liman Malam Usman limamin mu kansa da kwarkwata? A to matarsa ce ma. To wayannan shine masu addini. Ina addini a Buhari da Muslimu da Turmuzi? Babu, babu addini. Annabi Muhammadu? Wannan kaga ai hadisan ne na ɓadda musulmi, na zagin musulunci. Sai ce kulka ce ya ibadin lazina amanu, ya waɗanda suka yi imani da Allah, ittaqu rabbakum, ku kiyaye dokokin mai rainonku, ku ji tsoron Allah. Lillazina ahsanu, waɗanda suka kyautata, fi hazihi dunya, a nan duniya, hasanatun, sai an samu abu mai kyau. In dai ka bi Allah, ka kyautata, ka bi addinin Allah, za a samu abu mai kyau fa. Wa ardullahi, ƙasar Allah, ba ƙasar gwamnati ce kadai ba, a'a, wa ardullahi, ƙasan Allah. In ka ji nan an matsa, an matsa, kayi kayi tsallake. In ka kuma kace sabo ya riƙe ka, wahala ya kar ka. Wa ardullahi, ƙasar Allah, wasi'atun, yalwacacciya ce, ka fita kawai ka je ka nemo a ƙasar Allah. Inna ma yuwaffas sabiruna, ana cikawa masu juriya. A'a, kaji Qur'ani. Inna ma yuwaffas sabiruna, ana cikawa masu juriya, masu haƙuri, ajrahum, ladansu, bighairi hisabin, ba tare da wahala ba. Wanda suka yi juriya, ai sai an jure. Can zaka je, wayannan mutanen, jini suke shafa. Jini, ba za a ce ana samun kuɗi ba. Domin an ce ana samun kuɗi da za ka same shi a wurin. Amma ce ana shanye jinin mutane. Wai yayi haka ne ya ɓata wasaddu an sabilillahi, ya toshe hanyar Allah. Inna ma yuwaffa sabiruna, ana cikawa masu haƙuri ajrahum, ladansu, bighairi hisabin, ba iyaka. Allahumma arzuqna minhum.
إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Yawa malam adudunawa, yanzu lasifika ya taimake ka. Ai mun koma lasifika kasuwa za mu yi magana. Yawa. To wai kai da kaje kuna wannan karatun ta Maitatsine da su malam Albani, kuna tafiya kuna sai da kasida, na kasida suke sayarwa. In an gama wa'azi ya ce to ga maganin karatu, da ruwan kanzo za a hada shi. Yaron ka zai karatu. In wancan an je wani gari sai ce wa Allah maka malam tukun ta'lamu ta'lam. A je nan gari ayi haka sai a samu kuɗi. Yana ci in an yi karatun ba a sha haka ma a kwanta. A sai yin karatu. A sai yin karatu. Ba ga shi ba, na tambayi Adudu ya ce ya san sansani, garinmu, ƙasanmu ne, amma ni ba san sansani ba. Wallahi Adudu ya ce ya san sansani, akwai masu kuɗi. A to. Kulka ce, inni ni annabi Muhammadu, ɗan uwana musulmi na duk duniya a saurara ji wannan aya ta 11 da 12. Kul ka ce, inni ni annabi Muhammadu, umirtu, an umurce ni. Shi bai yi sai an umurce shi. Kul hidi, inni ni Muhammad, umirtu, an umurce ni, an a'budallaha, in daura bautata ma Allah. An a'budallaha, in daura bautata ma Allah. Mukhlisan lahu din, in tsarkake addini tacacciya zuwa ga Allah. Umarni ɗaya kenan, sai sake badalin umarnin. Yace wa umirtu, kuma an umurce ni, li an akuna, in daura kasancewa ni annabi Muhammadu, li an akuna, in daura kasancewa annabi Muhammadu, awwalal muslimina, ni ne farko a cikin al'umma na mai miƙa wuya zuwa ga Allah. Oh, annabi Muhammadu musulmi ne, bai yi ahlus sunna ba, bai yi ƙungiya ba, bai yi malikiya ba, bai yi masabiya ba, bai shafi'iyya ba.
Li'an akuna awwalal muslimin. Allah ka karɓi mu musulmai, ka tada mu musulmai, ka shigar da mu aljanna musulmai. Kol.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Adudu, adudu, ku riƙa sai da doya dai da adalci, adudu. Har yanzu dan uwana musulmi, ka sake sauraron wannan da hajiya. Aya ta 13, Annabi Muhammadu ya ce a aya ta 11, "Qul inni umirtu." Ya sake ci gaba ya ce, "Wa umirtu li an akuna awwalal muslimin." Sai ya sake ce, "Qul," ka gaya musu, kai ba dan gatan Allah bane, kai bawan Allah. Idan kuka yi rikici da Allah, Allah zai.